Auren gado, babi na 30. Ɗan ja ta yi gefe da nisa, ya matso tare da shigewa ya manna jikin shi mai matuƙar ƙamshi da laushi, ya haɗu da nata. "Baby, thank you for being my wife. Thank you for disvirgin me in this memorable night." Ya faɗa yana dariya tare da manna mata kiss a gefen kumatu. "Please, bacci zan yi." Ta faɗa gwanin tausayi. Don Allah kaɗai ya san halin da take ciki. "How can you fell sleep? Bai kamata mu yi bacci a wannan daren ba." "Kin san halin da nake ciki, baby? This is our first night, first time. We need to practice. We need to practice more. Kin gani ma I am in pain, but I need to test you more and more a daren nan. Do you know? This is the sweetest thing ever," ya faɗa yana shafo tsakiyar cinyoyinta. Sai da ta ji wani irin yar a jikinta. Ga ɗaya hannun shi da ya ƙwaƙume da ƙirjinta yana murzawa. "Baby, yayana ya yi min duk wani gata da adalci a rayuwata. Domin da ya fara sanin ki kafin ni, zan ji ba daɗi duk da ina matuƙar son shi. Kin san ban taɓa son wata mace ba sai ke." Ta fara lumshe idanunta za ta rumtsa ta ji wannan kalmar da ta fi kowace daɗi, wadda ta goge duk wani ciwo da take ji na ɗan lokaci. Juyowa ta yi tare da fuskantar shi ba tare da ta damu da tsaraicinsu ba, duk da ba wani haske ba ne sosai, but they can still see each other clearly. Cikin ƙwarar idon ta ya kalla, "I love you, Naziya. Ban san ya aka kika kasa gano hakan ba. Na fara son ki tun daga ranar da na raka yaya na gidanku. The first time I saw you, I felt hot whenever kuna tare da yayana. I felt very jealous. I cried sometime because it's impossible to get you. I crossed my heart for loving my brother wife. My brother really love you, but I love you more than him, Nazia. That is why I call you Diamond. You have no idea how special are you. You have no idea how special you are." Ya faɗa yana kissing lip ɗinta. Faɗin yadda take jin kalmomin nashi a zuciyarta ba zai misaltu ba. Ta rasa me za ta ce. Kawai matsawa ta yi ta shige jikinsa suna feeling chest ɗin juna. Sai da ya rintsa idanun shi domin he can feel her chest a nashi kamar ya suma. Tuni ya kai makura. Duk da labarin bai ƙare ba, ya ce, "To be continue, now feed me, make me the most happiest, the most happiest ango, please." Ba ƙaramin wayo take ganin yake shirin yi mata ba a yanzu, domin kaf ya siya zuciyarta da gangar jikinta cikin sauƙi. Tuni ta sakar mai ragamar rayuwarta baki ɗaya, sarrafa ta yake yi ba tare da ya tsaya cutar da kanshi ba. He went satisfied himself in this memorable night. Tun tana iya mayar mai da martanin wasan da yake mata har ta fara gazawa. Jikin shi na rawa ya fara neman hanyar. Kamar ba ita ya kusanta ɗazu ba ko yanzu. Jiya wurin ya rufe, sai dai ba haka ba ne. Domin yana ɗorawa ta ji muguwar azaba tun ta farka daga duniyar daɗin romance ɗin da ya kashe mata jiki da su. Ta yi wani irin ‘yar ƙara kaɗan tare da saka hannu ta riƙe gaban shi ba don ta shirya ba, wanda bata san me ta aikata ba. Domin wani irin zabura ya saboda daɗi ya ce, "Ah, baby, hold it tightly." Yana wani irin gurnanin da ya bata tsoro. Saurin saki ta yi jikinta na rawa, wanda ya sa bai wani jira ta ba ya ware kafarta ya danna da gudun gaske. Ai ya riga ya buɗe hanyar. A gaskiya ba abin da ya kai rayuwar aure daɗi, musamman ka auri abin da kake so, to ka gama morewa. Don haka sai da ya ji shi can inda bai samu zuwa ɗazu ba. Wanda Naziya kuka ya gagara sai jan dogon numfashi saboda azabar zafi. Bubbuga shi take yi tana girgiza kai domin she cannot talk. Ina shi ne ke ihun da ba zai taɓa gane me take yi ba. Kafin minti 30 tuni ta kuma sume mai, wanda shi idan aka ƙyale ta mutuwa ma zai yi, domin wannan daɗin idan ya bar shi a daren nan zai bar uwar shi shi ma. Ta yaba wa aya zaƙinta ba tare da ta sani ba, domin ta daɗe a sume. Shi kuwa ya sha budurin shi. Yau yake ango ya kira sunan Mommy ba iyaka ta zo ta gan shi. Yau ya girma ya zama big boy. He is a man today. "Come and see me, Mommy, I am healthy. I don't need anything. Zan iya kwana akan Naziya ita kaɗai." Wanda yake faɗa ba tare da ya sani ba. Sai kusan ƙarfe 4 ya samu ya ji shi daidai, wanda ya zube a gefe yana numfashin gajiya shi ma. Bayan shi ya riƙe, amma marar shi kamar an wanke mai ita ta saboda ya yi mugun juye. We can say, Mommy sai da ta kulle ƙofar ta gam ta daina jiyo sumbatun Khalil.
Wanda ta kwana da mummunan ƙuduri a kanta. Mugun zafi jikin shi ya ɗauka domin wani irin zazzaɓi da ya rufe shi. Haka jikinta kamar wuta, da kanta ta dawo hayyacinta ba tare da ta iya ko da motsa yatsarta ba. Idanunta a rufe, shigewa ya jikinta ya rungume. Shigewa ya jikinta ya rungume yana hawayen farin ciki. Naziya is beyond imagination. Duk da bai san mace ba, ya san ita ɗin ta daban ce. Ba zai taɓa gajiya da ita ba, mutuka raba shi da Naziya. Bai ga abin da zai sa ya yi rayuwa ba ita ba. Ta zamo jinin jikin shi, tsokar zuciyar shi, farin cikin shi, uwar 'ya'yan shi insha Allahu. Baccin da bai iya yi ba kenan saboda zazzaɓin jikinsu, numfashinsu ma zafi ke fitarwa. Sai da aka kira sallah ya daure ya shiga bedroom. Amarya ke gashi, amma shi yau dole sai ya shiga cikin ruwan zafi. Ya gasa jikin shi ya ji ɗan sauƙi kaɗan ya tara wani. Ya dawo ya ɗauke ta, jinin da ya gani kuma ya sa ya ji tsoro. Blood again? Yana saka ta a ruwan suka fara canzawa. Jikin shi na rawa ya dawo ya canza kaya tare da fito mata da doguwar riga a wardrobe ɗin shi. Ya koma tana kwance kamar ruwa. Yanzu ya fara da na sanin abin da ya mata. Ko motsi ba ta iya yi. Ba abin da ke bashi tsoro irin jinin da yake gani. Don haka cikin sauri-sauri ya saka mata riga ya zira mata hijab. Karfe 5:30 ya kinkime ta suka yi waje, wanda ya daidai da Momi ta fito, ta bi shi da kallon wulakanci. "Ina za ka je yanzu da asuba?" "Mommy, hospital. She is bleeding. Please, please ki sa mai ta goge ƙasan ɗaki na, ta gyara min gadon." Tana lafe kamar matacciya a ƙirjin shi. Tana jin komai sai dai ba za ta iya motsi ba. "Ka nuna min ban isa da kai ba ko? To listen to me, idan kuka fita yanzu ka dawo min da ita cikin gidan nan sai na tsine maka. Daga inda za ku je ka kai ta gidan ubanta. Daga yau ta bar gidana, ka yi abin da za ka yi. Ni ma yanzu zan yi nawa mulkin, mu zuba ni da kai mu ga waye a sama." Shiru ya yi kaɗan har ya yi gaba ya kuma tsayawa. "Mommy, don't, please." "Na faɗa maka idan yarinyar ta dawo ban yafe maka ba, Khalil. Allah ya isa nonon da ka tsotsa." Juyawa ya kawai ya fita, zuciyar shi na wani irin ɗaci, tana jin komai, don haka wasu irin hawaye ke bin kuncinta. A hankali ya ajiye ta a motar ya share hawayenta. A hankali ya ajiye ta a cikin motar ya share hawayen nata. Bai iya cewa komai ba, burin shi da ya kai ta asibiti a duba mai ita, ko me zai biyo baya. A nutse yake direban har suka isa family hospital ɗinsu. Ba ɓata lokaci ya samu babban likitar wurin, Dr. Asiya. Ta karɓe ta. "Sir Ibrahim, me damuwar?" Zuciyar shi ɗaya ce, "Check her well, she is bleeding, doctor." "Tana da ciki ne?" "No, it's our first night," ya faɗa yana komawa gefe tare da naɗe hannu a ƙirji. Kallon shi ta yi, gani irin full confidence ɗin da yake magana. Ta girgiza kai, this is ajebotas. Wayewa ce ta ja ko kuɗi ko rashin kunya? A ran da take magana, ta ce, "Excuse us, to zan duba ta." Wani irin kallo ya mata ya ce, "She is my wife. I know, ba zan iya aiki kana kaina a tsaye ba. You have to go out." Fita kawai yayi domin yana cikin gajiya ya barta. Masallaci ya nufa mafi kusa domin sauke farali. Sai da ya kwashi awa guda ya dawo. Lokacin har ta samu bacci, an ɗaura mata drip da allurai. Likita ya samu ta ce, "We need to talk, sir. Let's go to my office." Sai da ya matsa gaban gadon da take kwance, fuskarta har ta faɗa a dare ɗaya. Wani irin tausayinta yake ji. Haƙurinta ya yi yawa, a hankali yake fahimtar ita ɗin ba ta da hayaniya, tana da haƙuri, mace ce mai biyayya. Naziya ba zai iya haɗa ta da komai ba yanzu a rayuwar shi. Ƙirjinta ya shafo ya fita. A zaune doctor ɗin take tana rubuce-rubuce, ya ja kujera ya ce, "Any problem, doctor?" "Yes sir, please, kar a kuma yi mata irin haka. Domin ta ci ciwo ta ciki shi yasa take bleeding. A kiyaye gaba, a riƙa bi a hankali, ba guduwa zai yi ba. You have just started ne. Yanzu drip ɗin da na bata zai taimaka mata ta samu ƙarfin jiki. At least ta yi 2 weeks. Stitches ɗin su warke." "Stitches?" ya tambaya cike da damuwa. "Yes, ba da yawa ba ne, kaɗan ne. Ka bata 2 weeks, everything will be right." "Thank you, doctor," ya faɗa tana bin shi da kallo. "Yarinya, dole ki ji jiki irin wannan namiji naki, daga gani kin banu." Zama ya tare da yin tagumi ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. "You deserve to be happy, baby. Why Mommy ta kasa gano cewa ke ɗin kin fi sauran matan da take so ne? Why? She can hit you." Kyakkyawar fuskar ta ya shafo ya yi ajiyar zuciya, tare da ciro wayar shi a aljihu ya shiga contact ya searching numbers. Ganin number da yake nema ya sa ya yi dialing.
Ringing biyu aka ɗauka, miƙe waye ya matsa. "Anti, ina kwana? Khalil, kai ne? In ce ko lafiya?" "Lafiya anti, sai dai muna asibiti da Naziya yanzu. Please, in babu damuwa in zo in ɗauko ki." To me ke damunta haka har da asibiti? Bai taɓa sanin yana da kunya ba sai yau da yake magana da Anti Radiya. Don haka ya so saƙe ya ce zazzaɓi ne kawai. To yanzu baban yara zai fita, zan biyo shi. Wani asibiti ne? Ya faɗa mata. Ta ce tana zuwa, ya godiya tare da fita ya samu dakto. Ya ce yana buƙatar taimakonta, please. Sister ɗin madam na zuwa. You have to explain to her. Ina son ta tafi da ita ta samu kulawa kafin in tafi da ita gida. Kar a samu matsala gaskiya. 2 weeks is so much for me, ya faɗa da zuciyar shi ɗaya. Ido kawai ta bi shi da shi ta ce ba matsala, ya godiya ya fita. A gida bayan fitarsu da sauri ta faɗa ɗakin nashi. Ta ga zani ɗaya a ƙasa, ga na kan gado ma ya yi kaca-kaca. Wani irin turnuƙi ta ji a zuciyarta. Wato Khalil da a ce a asibiti ta haife shi da ta ce an yi mata canji. Ta manta kana haihuwar yaron da ya fi ka tsatsauran ra'ayi. Ƙwalawa mai aiki kira ta yi ta nuna mata ɗakin cikin takaici. "Clean this mess right away," ta faɗa, ta fita sai zagaye take tana neman mafita. Ta rasa ina za ta ɓillo wa al'amarin Khalil. Zara ta kira tun da farar safiya. "Anti, lafiya? Da safen nan haka?" Ta faɗa cikin tsoro. "Ina fa lafiya Zara, ni ban gane aikin malamin nan ba. Ko dai wayo yayi mana, kuma al'amarin nan sai birkicewa yake. Me ya faru anti?" Khalil, ta faɗa mata komai in details. "Ke ma anti ke kika ja, ki cire idanunki, aiki ai a hankali yake farawa, kuma idan kika matsa za a yi biyu babu, domin tsaf Khalil zai sallami Salifa. Ba zai iya ba, domin yana tsoron tsinuwa ta, shi yasa ko yanzu na faɗa mai kar ta dawo min gida, in ba haka ba ban yafe mai ba." "Anti, kash, me kika yi? Kin san dai ba zai sake ta ba ko? What of ya nema mata gida daban?" Dafe ƙirji ta yi ta tuna da kalmar shi ba zai taɓa sakin Naziya ba. Kuma ta san halin abinta. "Zara, ki ce na ɓato lamari. Gaskiya anti wata rana ba kya shawara kike aikata abu. Ba kya yin abin da ya dace. Zan janye tsinuwar, bari in kira shi in lallaɓe shi don kar ya sauke a kan Salifa. Zai aikata, kin san sarai bai barin abu a banza." Kashewar ta ta fara neman shi jiki na rawa. Lokacin ya fito daga asibitin domin duk hankalin shi na cikin ɗakin, yadda ya bar shi ya san momi ba za ta gyara ba. Ya ji ƙarar wayar ta, ɗauka yayi kamar nothing happen. "Khalil, ina ka kai yarinyar nan?" Shine tambayar da ta fara yi mai, yayi shiru kaɗan ya ce, "Ina hanyar dawowa, I am close." Ya kashe wayar. Yana dukan sitiyari yana fesar da numfashi. I will fight this battle alone, Yaya Ahmed. Allah ya ji kanka ya biya ka da aljanna. Ya faɗa yana jin duk wani damuwarsa ta gushe da ya tuna da cikin ni'imar da farin cikin da ya kwana. Aure daɗi, Naziya ƙarshe ce a cikin mata. Tuni ya fara kewarta, ya ji kamar ya juya ya koma ya rungume ta. Jin kanshi yake yi a sama. Ko da ya shiga gidan ya yi fakin, masu aiki na gaishe su yana amsawa cikin fara'a da wani irin annuri. Gefen momi ya wuce, tana tsaye tana zagaye, ta ja doguwar ajiyar zuciyar ganin shi, ta tashi. Matsowa ya fuskar shi a sake, ya zauna a gefenta. "Mommy, good morning. Ɗazu na fita ba a nutsa ba." Kallon fuskar shi ta yi tana hango sheƙi da annuri tare da kwantaccen farin ciki a fuskar shi. "Khalil, ina ka kai ta?" "I'm sorry. Mommy, in her condition, ina ya kamata in kai ta in ba hospital ba? And forgive me if I did anything wrong to you. Ina son in yi miki biyayya mommy. Ni ma one day ki yi min addu'a exactly wadda kike wa yayana idan na ɓata miki rai. Forgive me, bakin ki guba ne, dafi ne. Fushin ki damuwa ne, ina son ki mamana. Please ki taya na san abin da nake so. Mommy, kin tambaye ni why I marry Nazia without rejection. How can I reject the woman I love more than my life? Mommy, ina son Naziya tun yayana na aurenta ba tare da na san zan mallake ta ba. Kin ce kar ta dawo cikin gidan nan. Ba zan dawo da ita ba, insha Allahu. Will obey you, mommy." Ya zabura ya kama hanyar ɗakin shi, ta kasa cewa komai. Sometimes sai zuciyar ta taso tausarta sai ta kasa. So take ta bashi haƙuri amma tunanin alƙawarin da ta yi wa ƙawarta da kuma ego ɗinta ya hana ta. Tana kallo har ya shige ɗakin, lokacin maid na ƙoƙarin shimfiɗa mai wani bedsheet ɗin. Wani tsinin tsawa ya buga mata. "Ke, uban waye ya ce ki taɓa min kaya? Get out!" Jiki na rawa ta fice, ya kwashe zanin gadon masu staining.
Ya kwaɓe ya shiga bedroom da kanshi ya wanke su tas, abin da bai taɓa yi ba wanki irin wannan. Sai da ya gama ya dawo cikin ɗakin ya canza bedsheet ɗin da kanshi. Ya ɗaura tawul ya shiga bedroom, sai da ya haɗa ruwa mai zafi ya shiga ciki. Shi ma domin shi kanshi yana buƙatar su. Kwanciya ya yana wani irin murmushi mai cike da ma'anoni. "Baby, this is your work fa. Kin sa ni gashi. All my joint are paining me. What a sugar." Ya faɗa yana siɗe lip ɗin shi. Domin ya faɗa yana siɗe lip ɗin shi. Domin he can still feel her sweetness. Imagine yake idan ta warke. How he is going to spoil her. Yadda ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. "We are going for away from all these problems." Ya faɗa, ya ɗau dogon lokaci a cikin ruwan kafin ya fito. Zama ya gaban mirror ya fara ƙalƙale ko'ina na jikin shi kafin ya fita ɗakin. Sai da ya gama nazari kafin ya fito da wata farar shadda. "I am ango today." Ya zura har da hula, ya ciro agogon shi ya ɗaura tare da ƙaton azurfan shi. Kamar ka sace shi ka gudu haka ya baza kamshi, ya kwashi wayoyin shi ya fito har da nata. Yana fitowa tana sawo kai cikin karairaya da sanabe. Lokacin da ta yi arba da shi sai da ta kusa zubewa saboda ya tafi da imaninta. "Wow, is he really my husband? Oh my God." Kamar invisible haka ya ganta. Ya fito da wayar shi da ke ƙara ya saurin picking. "Anti, kin zo ne? Okay, gani nan zuwa," ya faɗa yana wuce ta cikin sauri. Kamar doluwa haka ta tsaya har ya ɓace wa ganinta, ya bar ta da fitinannen ƙamshin shi. Sai da Momi ta fito riƙe da jaka za ta tafi aiki ta ganta a tsaye kamar wata 'yar ƙwaya tana bin ƙamshin shi. "Salifa, lafiya?" Momi, ta faɗa tana matsowa cikin salon iya shege. "Kin iya haihuwa. What an angel," ta faɗa tana rungume ta. "Kin gan shi kuwa? He look very handsome and classy. Wow, I love him wallahi. Ya fi Ahmad komai. Wow, gara ma da ya mutu na auri wannan." "Ke, me haka? Bana son hauka. A gaban idona kike cewa gwara da ɗana ya mutu? Bana son rashin hankali. Bana son rashin hankalinki da rashin iya magana." "Allah ya baki haƙuri, Momi. Yau baki da laifi, ganin Khalil ya sa ba abin da zai ɓata. Ganin Khalil ya sa ba abin da zai ɓata min rai yau." Ta rungume ta. "Momi, ki sa yau ya zo gare ni please." Cire ta tai a jikinta. "Matsa min, zan je aiki. Kar in yi latti." Kawai ta iya faɗa domin abin ya yi mata wani iri. Wannan idanunta buɗewarsu ya wuce misali.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin feeling, wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection, wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 0806195959592 ko kuma 08142800199.